أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mana barka da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Liman, Allah ya kara masa lafiya. A wannan ranar ta Talata, 18 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki na da shekara 1443, wanda ya dace da 19 ga watan 4, miladiya na da shekara 2022, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu sake karanta aya ta 34 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa. Allah ta'ala ya datar da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Ubangiji ta'ala ya ce, Arrijalu qawwamuna 'ala nisa, su maza tsayayyu ne, shugabanni ne akan mata, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifita sashen su da shi akan sashi, wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma dalilin abin da suke ciyarwa ko suka ciyar na dukiyoyinsu. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib. Fasalihatu, su mata nagari za ka same su, qanitatun ay muti'atun, masu da'a ne da biyayya, hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, za ka same su masu kiyaye sirri ne da kiyayewan Allah subhanahu wa ta'ala. Suna kiyaye sirrin miji, yana nan ko baya nan, suna tsare masa dukiyarsa, suna kare mutuncin kansu, saboda su ɗin mallakin mazajensu ne. Suna samun damar yin haka ne da kiyaye wannan na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayannan matan ƙwarai ke. To sai Ubangiji ta'ala ya ce, wallati takhafuna nushuzahunna, Waɗanda kuke jin tsoron sabawansu. Lafazin annushuz shine at-taraffu, wato kuna jin tsoron ɗaukaka kawunansu da suke a kanku, suna nuna muku isa cewa ku ba bakin komai kuke ba, shine ma'anar nushuz. Ku ba su umarni su kibi, ku ce i kaza su kiya, ku daina kaza su ce shine za su yi. To kaga nan tana ƙoƙarin mai da kanta shugaba akan mijinta. Shine Ubangiji ta'ala ce waɗanda kuke jin tsoron saba muku da suke, fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi gwargwadon wato hadisai da muka kawo a jiya na ma'aiki Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Wato ka yi amfani da uslubi guda biyu, tsoratarwa da kuma kwaɗaitarwa. Hadisan da ke nuna girman lada da mace za ta samu idan ta yi mai gidanta da'a da biyayya, cewa ƙarshe ma aljanna ita ce makomarta, kamar hadisin Annabi alaihi salatu wassalam inda yake cewa: idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hassanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha dukhulil jannata min ayyi abwabiha shi'ti. Wato idan mace ta yi sallanta guda biyar, ta yi azuminta na Ramadan, sa'an nan kuma ta tsare al'auranta, ta yi wa mijinta biyayya, in alkiyama ta tsaya za a ce da ita shiga aljanna ta kofan ganin damanki. To kaga wannan shi sa ta sa rai, in ko tana son ta shiga aljanna ta kofan da ita ta zaba, to kamata yi ta yi wa mijinta da'a da biyayya. Sa'an na firgitar da ita, tsoratar da ita da hadisan da ke ɗauke da narko na azabar Allah subhanahu wa ta'ala da la'ana da tsinuwa na Allah akan mace lokacin da ta saba ma mijinta. Wannan shi yasa ta ji tsoro, ta daina abin da take maka na sabawa. In ko an yi wa'azi, wa'azi bai amfani ba, Ubangiji ta'ala ce wahjuruhunna fil madaji, to ku kaurace musu a wurin kwanciya. Kuna watakila kan shimfiɗa ɗaya amma ka bata baya, kowa tana kan shimfiɗa, kai ma kana ƙasa, kana dai ɗakin baka bar ɗakin ba. Dan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kan waninku ya yi ƙaura in ba a cikin gida ba, kada ka fita ka ƙyale mata gida, a'a, ka zauna a cikin gidan amma ka lura, wato ka nuna rashin kulawanka da ita. Wannan zai jawo hankalinta ta gane cewa ta yi laifi, ta kama kafa dan rayuwa ta ci gaba da tafiya bisa tsari. Wahjuruhunna fil madaji, ku kaurace musu a wurin kwanciya. Wadribuhunna, idan ai haka bai amfani ba, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ce to ku dake su, ku yi musu bulala. Wa'annan matakan da kuka gani, jamhurin malamai sun je ga cewa dole ne a bi su mataki-mataki. Wasu na ganin cewa za ka iya haɗa ukun a lokaci ɗaya, ka yi wa'azi ka haɗa da duka da kuma ƙauracewa. Amma jamhurin malamai suna ganin cewa a'a, yadda Ubangiji ta'ala ya bayani abin mataki-mataki, to haka ya kamata a bi mataki-mataki. Matakin farko wa'azi. Ka yi wa'azi, idan ta ji ta bi, to dama shine abin da ake so, shi rayuwa ta ci gaba da tafiya. In ka yi wa'azi bai yi amfani ba, to shi kenan shi ka kaurace mata. Ka kaurace mata, la'alla wannan shi amfani. In shi kuma bai yi amfani ba, to shi a je mataki na gaba, shine wato mataki na doka. Fa in ata'anakum, Ubangiji ta'ala ce idan kuka yi haka sai suka yi muku biyayya, sun muku da'a, sun dawo sabanin da da suke muku, sun dawo daga rakiyan shi, duk abin da kuka ce suna bi, sun kama kafa kuma sun ban haƙuri. To Ubangiji ta'ala ce fa in ata'anakum, idan suka yi muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, to kada ku nemi wata hanya ta tsakala a kansu. In dai har sun yi da'a, sun nuna cewa sun gane kuransu, to shi kenan abin da aka yi a baya ya wuce, ku manta, ku daina tuna musu wa'annan ababe, ku daina tsakalansu, balle ku ja wata sabuwar fitina. Ina ji mun gane, shine fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. Shi Allah ta'ala ya ce inna Allah kana aliyan kabira. Shi Allah ta'ala ya kasance aliyan, wato mai ɗaukaka ne, kabiran kuma mai girma ne. In Allah ya baka shugabanci a kanta, Ta saba maka, ta nuna nadama, ta tuba, amma duk da haka ka ƙi ka saurara mata, ka ƙi, wato ka ci gaba da cutar da ita, to wannan fawa da Ubangiji Ta'ala ya baka, kada ka manta shi Allah shi fi kowa ɗaukaka kuma shi fi kowa girma. To nan babu shakka akwai tahadidi da narko ga su mazaje, kada su sake su cutar da matayensu. In mata sun yi suka nuna nadamansu, to kamata ya yi su yafi, kada su ci gaba da kullatansu da abin da suka yi a baya. Al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirin sai yana cewa faɗin Allah ta'ala wallati takhafuna nushuzahunna, ay an-nisa allati takhafuna an yanshuzna ala azwajihinna, mata da kuke jin tsoron sabawansu akan mazajensu, fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Yace wan nushuz huwa al-irtifa, ma'anan an-nushuz shine ɗaukaka, mace ta nuna tana da ɗaukaka akan mijinta, ta nuna cewa ita ta fi mijinta, ita za ta ba mijinta umarni, ba mijinta je ba ta umarni ba. Ya ce falmar'atun nashiz hiya al-murtafi'a ala zawjiha, at-tarikatu li amrihi, al-mu'ridatu anhu, al-mubghidatu lahu. Wato almar'a annashiza ita ce wadda ke wato nuna kanta akan mijinta, take kin bin umarninsa, sa'an nan take nuna masa kiyayya da kuma fushi. To ya ce fa mata zahara lahu minha amaratun nushuz falya'izaha, lokacin da ya ga wa'annan alamomi sun fara bayyana, to yi mata wa'azi. Wal yukhawwifaha iqaballahi, ya tsoratar da ita azabar Allah. Fa inna Allah qad aujaba haqqa zawji alaiha, saboda Allah ta'ala ya wato ya wajabta haƙƙin miji a kanta, wa ta'atuhu, haka ya wajabta mata yi ma mijinta ta'a, wa harrama alaiha ma'asiyatahu lima lahu alaiha min al-fadl, kuma Allah ta'ala ya haramta mata ta saba mijinta saboda falalan da shi miji yake da shi a kanta. Yace wa qad qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha min izami haqqihi alaiha. Yace Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da a ce zan umurci wani da yayi ma wani sujjada, da na umurci mace ta yi ma mijinta sujjada saboda girman haƙƙinsa a kanta. Da haka Ubangiji ta'ala cikin wa'annan, wato wannan aya, ya dunkule mana matakan da ya kamata mu bi don mu walwale matsala da ke faruwa tsakaninmu da matayenmu a cikin gida. Fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Lalle Ubangiji ta'ala ya kasance maɗaukaki ne, kabiran, kuma mai girma ne. In kana duban kana da ɗaukaka akan matarka, to Ubangiji ta'ala shi fi kowa ɗaukaka. In kana ganin cewa kana da girma da ƙarfi a kanta, Ubangiji ta'ala shi fi kowa ƙarfi. Duk abin da za ka yi mata na ba daidai ba, to Allah ta'ala shi ya rama mata. Don haka shi ka kiyaye. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zafafa huɗuba a hajjinsa na bankwana, haka a Fathu Makka, dangane da kulawa da haƙƙin mata. Mun kawo hadisai da ke bayanin haƙƙin ku da ke kan wuyansu su mata, ya kamata su sauke musu. To su ma suna da haƙƙi a kanku da ya zama wajibi ku sauke musu. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, wato irin yadda kuke da haƙƙi a kansu, su ma din suna da haƙƙi a kanku. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, bayan ya yi wa Allah kirari ya yaba masa, ya ce ala wastausu bin nisa'i khaira fa inna ma hunna awanin indakum laysa tamlikuna minhunna shay'an ghayra zalika. Wato ya ce wastausu bin nisa'i khaira, ku rinka yi wa juna wasiya da kulawa da mata bisa nagarta da alkhairi. In na ga wani cewa ne ka kula da matanka, ka kula da 'ya'yanka mata, 'yan uwayenka mata da ke karkashinka, ba su kulawa, tsare musu haƙƙinsu. In gaya maka haka, kai ma ka gaya mini haka. In na zo mutuwa in bar wasiya a kula da su. Ina ji mun gane, shine ma'anan wastausu bin nisa'i khaira fa innama hunna awanin indakum laysa tamlikuna minhunna shay'a. Wato saboda su mata Asiratun, awan bi ma'ana asirat, kamammu ne a gurin ku, kaman prisononi ne na yaƙi. Wato Ubangiji ta'ala mallaka muku su, suna ƙarƙashin kulawanku, za su rinka yi muku hidima. Shine ma'anan awanin indakum laysa tamlikuna minhunna shay'an gaira zalika, babu wani abin da kuke mallaka gare su in ba wannan ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa an yatina bi fahishatin mubayyina, shi dai idan suka zo da alfasha mabayyaniya, sun zo da abin da yake ba daidai ba, suna cin mutuncin miji, su nuna ma miji bai isa ba, in ya aje doka su taka, suna nuna masa shi ba bakin komai yake ba, to a nan babu shakka sun zo da alfasha mabayyana. Fa in fa'alna, in ko sun aikata haka, fa hajruhunna fil madaji. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku kaurace musu a wurin kwanciya, wadribuhunna darban ghayra mubarrih, kuma ku dake su, ku yi musu bulala, bulala wanda ba zai cutar ba. Fa in ata'anakum, in ku sun yi muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, to kada ku nemi wata hanya ta tsakalan su bayan haka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan aya da muke kan tafsirinta. Yace ala inna lakum ala nisaikum haqqa, ku saurara ku maza, kuna da haƙƙoƙi akan matayenku, wa li nisaikum alaikum haqqa, su kuma mata suna da haƙƙoƙi akan ku. Fa haqqukum alaihinna alla yuti'ina furushakum man takrahuna, na daga cikin haƙƙinku akan su kada su zaunar akan shimfiɗarku ko akan kujeran da suke naku wani mutumin da ku kuna ƙinsa. Ina ji mun gane, bai dace ba akwai kiyayya tsakaninka da wani mutum, matarka ta shigo da mutumin a cikin gidanka, ko ta shigo da matar a cikin gidarka, har ta bashi ko ta ba ta wato dama ya zauna ko ta zauna akan shimfiɗanka ko akan kujeran zamanka. In ta yi haka ba ta kyauta maka ba. Wala ya azanna fi buyutikum liman takrahun, haka ba za su yi izini ba da wani wanda kuke ƙi ya shigo a cikin gidanku. Dan wanda kuke cin nan daidai ne daga cikin maza ne ko mata. Ina ji mun gane, akwai wani wanda fasikancinsa ya bayyana kwata-kwata, lamuransa ba su maka daɗi, ka aje doka, wani ban so in ganka a gidana, da haka bai kamata ita ta bashi daman shigowa ba. Ko a ƙawayenta ne, ran da duk ka lura, ran da duk suka shigo gida, to a wannan daren babu zaman lafiya tsakanin kai da ita. To shi ka gano cewa shi laifin inda laifin ke fitowa ke, wato su ne ummul khaba'ith, waɗanda ke gama rashin jituwa tsakaninka da matanka. Kana da dama ka hana su, ka aje doka, daga yanzu kada ku sake zuwa gidana, kada ki yadda su sake zuwa gidana. Idan ko ta ƙyale ta shigo da su a gidarka, sun tauye haƙƙinsu, wato sun tauye haƙƙin da ko maza kuke da shi a kansu. Ina ji mun gane, shine wala ya azanna fi buyutikum liman takrahun. Ala, kuma ku saurara, wa haqquhunna alaikum, na daga cikin haƙƙoƙinsu a kanku, an tuhsinu ilaihinna, ku kyautata, wato ku kyautata musu, fi kiswatihinna, a gurin tufatar da su, wa ta'amihinna, da kuma ciyar da su abinci. Hadisi ne sahihi, al-Imam Tirmidhi ya fidda shi, kuma ya ce hadisi ne hasan. A hadisin Muawiya bin Haida, Ubangiji ta'ala shi kara masa yarda, ya zo ya ce qultu ya Rasulullah, ya manzan Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi, ma haqqu zawjati ahadina alaihi, me haƙƙin matan ɗayanmu a kansa? Wani haƙƙi matanka take da shi a kanka? Ka yi ƙoƙarin sauke wannan haƙƙi, kada a zo ranar tashin alkiyama ta bi ka bashin haƙƙi. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tut'imaha idza ta'imt wa taksuha idza iktasait wala tadrib alwajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bait. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ciyar da ita lokacin da ka ci, ka ci ka ƙoshi, ka tabbata matanka ita ma ta ci ta ƙoshi. Ka ci mai daɗi, ba ta mai daɗi. Ina ji mun gane, amma ka je ka tattara ababe masu daɗi waje, kai kaɗai ka ci a tumbinka, matanka ku ka bata da tsohon tuwo, ba kai mata adalci ba. Adalci a nan abin da za ka kashe ba ta a gida ta sarrafa, ku zauna tare ku ci, wannan shine adalci. Ka ciyar da ita daga abin da kai ma ka ci. Wato manzon Allah ce haƙƙinsu a kanku An tut'imaha idza ta'imt, ka ciyar da ita idan kai ka ci. Wasu fa daga cikin mazajen ya san cikinsa, amma daidai da cikin ɗansa bai sani ba, balle cikin matarsa. Shi ya san ya je samu wake ya ci, ya samu shayi ya sha, ya fasa kwai ya ci, ya kawo Coca-Cola ya zuba, amma ɗansa bai damu da abin da ɗansa ya ci ba, ballantana ma a ce ya damu da abin da matansa ta ci. Wallahi tallahi ka shiga cikin haƙƙinta. Yana da kyau ma ka nemi afuwarta ta yafe maka, dan in ba haka ba shi ka biya ta kiyama, don haƙƙinta ne. Dole ne ka ciyar da ita. Za mu karanta ayan da ke zuwa. Na daga cikin abin da ke sa a raba aure, alkali ya raba aure dole in ka ƙi ka sake ta, in ka ƙi ka ba ta ci. Tana gidanka ita ke wahala, ta ciyar da kanta, ta biya kuɗin ɗaki, kai dai ba abin da ka sani. She abu ɗaya wanda za ka saukar da labule da daddare ka yi ya ƙare. Wasu matan ma idan ta ɗauki ciki, ɗawainiyan awo duk a kanta yake ƙarewa. Ba ni kuɗi za ni awo ba shi bayar ba. Ita ta je abin da aka ce ta biya ita za ta biya. In ta zo ta yi magana kuma ya hauta da faɗin tsiya. In babu to a ji magana mai daɗi man daga bakinka, amma babu baka bayar ba kuma ba a ji kalamai masu daɗi ba, she kalamai masu zafi, kalaman da ke samar da ƙuraje a cikin zuciya. Babu shakka cewa wannan rashin adalci. An tut'imaha idza ta'imt wa taksuha idza iktasaita, ka mata sutura, ka yi mata tufafi, ka ɗinke mata kayan da za ta sa lokacin da kai ma ka ɗinke ma kanka. Za ka sa sabo, ita ma tana bukatan sabo. In ka saya ma kanka, yi ƙoƙari gwargwadon ƙarfinka ka saya mata abin da za ta sa. Ina jin mun gane. In ka saya ba ta kuɗin ɗinki ta je ta ɗinka, siyo mata abin da kai in ka gani za ka ji daɗi a jikinta. Ina jin mun gane. Ba lalle shi wanda ita take so ba, dan zai ta shigan ne dan kai ka more. Sa'an nan a yi shiga na mutunci. Lalle ka tabbatar da cewa ka yi mata haka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wala tadribil wajha. In rigima ta faru tsakaninka da ita da ya kai sheka da keta, to ka yi ƙoƙarin kiyaye fuska, kada ka daki wato inda fuska yake. Ina ji mun gane. Kenan haramu ne ka mari matarka. In ka mari matanka kai haramu, balle a ce ka mata bulu a fuska, ka dunkule hannu kawai ka kai mata fuska, kamar irin yadda ɗan dambe ke yi kai mata haka. Wallahi wannan kuskure, wannan ba laifi ba ne ba, ba ta dace a yi mata irin wannan mu'amala. Addini ya ce a buga in ta yi abin da za a buga ta, amma bugu daidai ruwa daidai tsaki. In ka san bugun ma ba zai amfani ba, to nan mai hikima na ka dake ta? An ce ka yi duka ne in duka shi amfani, amma wannan ka riga ka san ta jaka ce, in ka kana dukanta ma tana maka dariya, to me amfanin duka? Domin duk lokacin da ka dake ta shi hawan jinin ka ya hau, tension ka duk shi hau. Don a madadin ta yi kuka ka ji daɗi kamar lalle ka same ta, she tana maka dariya, ai ita ta same ka. Ina jin mu gani. Don haka idan za ka dake ta, kada ka sake ga buga fuska. Fuskar nan fa yana da alfarma. In akwai abin da ya jawo ka aure ta, to ɗaya daga cikin fuska shine number one. Kafin ka kalli kafanta ko ka kalli komanta, da a ce ta fi kowa ilimi gari daban, ta fi kowa kuɗi gari daban, amma da ka kalli huskan, kaga huskan da bai bai, na tabbatar ba za ka kai kafanka wurin ba. Amma sha'awar huskan ita ta jawo ka. Kafin a kalli kuɗinta ko gidansu ko me nasu, huskan da shi ne abin da ya jawo ka. Kuma da huskan nan take kaiwa ƙasa ta yi ma ubangijinka sujjada. Ce za huskan da yana da alfarma, kada ka sake ga daki huska. Ina jin mun gane. Ka san wannan ko baka sani ba, ga dai doka ne daga manzanka Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ya ce da kai wala tadribil wajha, kada ka daki huska, wala tuqabbih, kuma kada ka yi zagi. Zagin da ya kai makura wurin muni shine wala tuqabbih, ko kuma ka ce da ita mummunar banza. Wannan shine wala tuqabbih, kada ka yadda kai mata alqabh. Sai ki ba mummunan banza ba dan kadara ba da ke mata ta ce, wannan ba daidai ba ne. In kai haka baka mutunta ta ba. Ina jin mun gani. Wa tilasta ka? Da ne ake tilastawa. Bai da labari waye gara ce da kai kai za a kawo maka amarya. Na tabbata yau aka yi ma ɗaya daga cikin mu haka, wallahi ba za ta zauna ba. Haka kawai zo gidan da an kawo mini amarya daga sama, ban san ta ba, ban yi fira da ita ba.
Wallahi ko mai gidana ba shi yadda, ko za ka yadda? Babu wanda shi yadda da wannan. Dan shi kada ka zage ta mummuna, sa'an nan kada ka yi mata zagi na wulakanci. Ke kaza kaza kaza, ke kaza kaza kaza, ka gama da uwarta, ka gama da ubanta, ka gama da gidansu. Wannan wallahi adireshin ka ne kake tallatawa. Duk lokacin da ka zagi mace, ka ƙetare iyaka wurin zagi, ɗaya ne ma ka sani alamar munafinci. Annabi alaihi salatu wasallam da ya bayyana alamomin munafinci ya ce wa idza khasama fajara, idan ya tashi husuma su ce she ƙetare iyaka. In je yi zagi ne to je zagin cin mutunci, in je yi duka ne je dukan da shi ya kumbura wato wani wuri a jikinka ko ya nakasa ka a wani wuri. Manzan Allah ce wannan alama ce ta munafinci. To shi aka samu wannan tsakaninka da matanka, ka dake ta kuma ka zage ta. Manzan Allah ce wala tuqabbih, kada ka yi zagi ko ka aibanta ta da wani abin da ka san aibinta ne. Ina jin mun gani, musamman ka zage ta. Da akwai mazan da idan ya tashi zagi, je ya zage ta, ya ci mata mutunci gaban yaranta, ga yara a gida, ga kuma ya ci mata mutunci. Yana daga cikin ladabin zaman tare, ka daka mata tsawa a gaban yaranta ma bai dace ba, don yara su kalli su karanci zaman mutunci da ke tsakaninsu da wato iyayensu guda biyu. Su ma in sun je wani gidan haka za su zauna. To amma gidan kace na ce, a shinata a shinaka, kai ka zaga ita ta zaga, ka shiro balati ita kuma da ja tamba. Ba ko gidan da ake wannan, ya shiro balati ita ma shi ta soko da mayafinta ta ɗaure wa kugunta, ka dake ta ta dake ka, yara na kallon wannan. Kai kuma shashasha a waje ka rasa gidan da za ka yi aure shi a wannan gidan. Ai sun riga sun gama lalata tarbiyyar yaransu, dan abin da suka koya ma yara kenan a gida. Allah ya fi mana. Dukan mace ba shi ne zai mayar da kai namiji ba. Abin da zai mayar da kai namiji hatta a gurin Allah shine ka zama mai juriya da haƙuri. An maka ka jure ka yafi, amma dai ba kai ba mai tabbatar da banna ba ne ba a cikin gida. In ka ga banna ba ka yadda ba, ba ka amince ba, dole ka kori banna daga gidanka. To amma ta maka rashin daidai, jure, i haƙuri. Ina jin mun gane. Hatta matan manzon Allah fa, mace dai mace ce. Annabi kamili ne, cikakke ne, amma ya samu naƙasa da tawaya ta ɓangaren matansa. Ya kai lokacin da manzon Allah ya ƙyale sai koma a masallaci wata ɗaya. Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ka dai san dai kan ai uban haƙuri kenan ko? Wani aka masa ba da shi ya ce kai wannan kai dai rungumi na annabawa. Eh, an ce rungumi na annabawa bi ma'ana kai haƙuri kenan. Ma'ana su suka kai matuƙa wurin iya haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim. Wanda ya fi mumminai duka cika ta fuskan imani shine wanda ya fi su ɗabi'u da halaye na gari. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khiyarukum, mafi alkhairin ku, khiyarukum li nisa'ihim, su ne mafi alkhairin ku ga matayensu. Wanda ya fi kowa kyautata ma matansa to shi ya fi maza alkhairi. Amma ka fito kana gaya ma 'yan uwayenka abokan kai ai ni ba zan yadda ba, ni kaza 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 na wannan mizanin shari'a kai ba namiji ba ne ba. Namiji shine wanda ma bai je fidda sirrin gidansa ba waje. To amma lamari ya bashi, mace za ta ɗauki sirrin mijinta ta fidda shi cikin ƙawayenta suna tattaunawa. Shi kuma idan ya fita tsakanin abokansa ya fito da sirrin gidansa ana tattaunawa. Wannan kuskure. Kuma in kun yi haka tsinuwar Allah fa za ta tabbata kan ku. Ballantana ma idan sirrin ya shafi kwanciya na aure, bai kamata ba a fidda shi waje. Manzo alaihi salatu wassalam yana gaya mana cewa la tadribu ima Allah. Ya tara sahabban sai ce ku daina dokar kuyangin Allah.
Ima Allah, ku yangin Allah, yana nufin mata. Ka san mata kuma wani lokaci idan irin wannan wa'azin ya yawaita, to yana ƙara zuga su da yawa. Dole shi an ciza an fura. Manzo da ya faɗi wannan, aka koma gida, sahabbai suka fara shi babu daɗi. Shi ga Umar ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da irnan nisa'u ala azwajihinna. Manzon Allah, ai mata sun koma zakuna akan mazajensu. Kai, ai maganan nan da kai ɗazu, ku daina dukan mata, wallahi wallahi tallahi mata sun koma mana wani iri, sun koma zakuna, kowace ta zama zaki akan mijinta. Farakhasa fi darbihinna. Da manzo alaihi salatu wasalam ya ji haka, shi sassauce ce, to yanzu ku iya wato ku dake su, ku ladabtar da su, ku sha musu kunni. To dama an tara haushin su. Annabi ya ce ka yi duka, an yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, suna jin babu daɗi daga matayensu. Wannan abin sun tara, sun tara, shi ga annabi ya ce to yanzu an ba ku dama, me kake shi? Wato abin da suka tara nan gaba ɗaya shi suka sauke dare ɗaya. Da aka waye gari, shi ga mata sun yi tawafi, sun yi layi a gidajen wato matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa tana kawo karan yadda aka dake ta jiya da daddare. Kowace idan ta shigo, wai wai wai, kin ga yadda ya mini kaza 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 kaza. To ai annabi ne ba da daman ko. To amma tunda sun ƙetare iyaka kuma dole tausaya musu. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tara sahabban sai ya ce, laqad adafa bi ali baiti Muhammadin nisa'un kathir yashkuna azwajahunna laysa ulaika bi khiyarikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce hakika mata masu tarin yawa sun kawo kokin mazajensu a gidajen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowace tana kawo rapor yadda aka dake ta. Annabi ya ce to ku masu dukan matan nan ba ku ne wato masu alkhairi ba, ba ku ne ba masu alkhairi daga cikin maza. Kenan masu alkhairi su ne waɗanda in an musu shi su jure kuma su yafi. Ina jin mun gane, matarka yadda take, in ka so ka ji daɗi da ita, za ka ji daɗi da ita a haka. Amma in kana son ka same ta 100% akan hanya, wannan ba zai yiwu ba. Ina jin mun gane, wannan ka'ida ce, ba zai yiwu ba. Tunda annabawa samu matansu haka ba, kai ba za ka samu taka haka ba. Daga cikin annabawa ko waɗanda matansu ma sun ha'ince su. Allah ya turo su da risala da annabta su kira mutane zuwa ga siratullahi mustaqim, aka samu matan sun ha'ince su, kamar matan annabi Nuh, kamar matan annabi Lut. To kai ne kake son ka samu matarka ta zamanto huriya ta cikin aljanna? Ba shi yiwu ba. Dole shi ai haƙuri, dole shi ai haƙuri. A nuna mata ke abin da ke ba daidai ba ne, ki daina. Kai kuma tunda kai ne namiji, kai ne shugaba, dama shugaba ai ba Hausa suka ce shugaba juji ne, ko ba haka ba? Ka yadda ka zama juji, in an ɗauko sharan menene duk a zuba a kanka, ƙarshe ita mu za ta share sharan, ita mu za ta gyara. Amma abin da ya da wahala, Allah ta'ala ya taya mu iyawa. Da haka shi Allah ya cike wannan aya da tazlili wanda ke tsoratar da maza, da ya ba ku daman bin waɗannan matakai. In dai har sun tuba sun daina, to ku yi haƙuri ku zauna da su cikin salin alin. In ko kuka ce za ku nuna cewa ku shugabanni ne a kansu, to fa inna Allah kana aliyan kabira. To Allah ya shine babban shugaba, shine madaukakin da ya fi kowa ɗaukaka, kuma kabiran bal akbar, mai girman da ya fi kowa girma, subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima. Wannan magana an fuskantar da ita ne zuwa ga waliyai, ko ka ce shugabanni, shugabannin addini waɗanda wuƙa da nama ke a hannunsu, suna kula da lamuran addini da kuma harka na zamantakewar mutane. To su ne Ubangiji ta'ala ke wa magana, in kun ji tsoro shiqaqa bainihima, baraka a tsakaninsu, kowanne ya kamfe akan matsayinsa, Wato shi namijin ya bi matakan da Ubangiji Ta'ala ya ba sa daman bi dan ya magance matsala. Fa'izuhunna, ya yi wa'azi bai yi amfani ba. Wato wahjuruhunna, ya ƙaurace mata bai yi amfani ba. Wadribuhunna, ya dake ta bai yi amfani ba. Ta tsaya wato tsayuwa na daka akan position ta. Shi kuma namijin ya ce shi kuma ba shi lamince ba shi ya haƙuri ba. Ina jin mu gane, har kuka fara jin maganganu marasa daɗi na fita ta ɓangarorin guda biyu. To nan abin da Ubangiji Ta'ala ce, in kun ji irin wannan tsoron, fa ba'athu hakaman min ahli, to sai ku tada alƙali daga cikin dangin miji, wa hakaman min ahliha, da alƙali daga cikin dangin macin, don su duba in abin a haɗa zama ne shi a haɗa zama, in abin a raba ne kuma shi a raba. Ubangiji Ta'ala ya ambace su da suna alƙalai, hakaman, don ya zamanto abin da suka zartar na hukunci a kai ne za a tafi. Lokacin da ita macen tana wasu ababen da mijin bai yarda da su ba, ce abu kaza da kike ki daina, ki daina abu kaza, ki daina abu kaza, ta ce ba za ta daina ba. Aka yi mata wa'azi, ta ce ba ta ji ba. Mijin yadda ke ta, ta ce ba ta ji ba. Shi kuma ka ce to kai haƙuri mana, tunda abin inda za ka iya jura, kai haƙuri ka tafi da ita haka. Ce sam, tunda zan ba ta abinci, na yi mata komai, haƙoƙin da take da shi a kaina na sauke, dole ta saurare ni. Ita kuma ta ƙi, ba za ta saurare shi ba. Ya kai ya zaga, ta zaga, ya ci mutuncinta, ta ci mutuncin shi. Kaga shiqaqa bainihima din kenan. Kullu wahidin minhuma ala shiqqin, wannan yana nan, wannan tana nan. To shi Ubangiji Ta'ala shi a gobe hakaman, wanda ya tara siffofin da ake buƙata ga alƙali. Namiji ne, ka a ɗauko mace, a ɗauko namiji baligi mai hankali wayayye wanda ya san lamarin zaman aure, abin da shi wato abin da ke sa a zauna da abin da ke sa a rabu. To shi a nemo shi daga cikin dangin wato miji, a nemo irinsa kuma daga cikin dangin macen. To sai limamin gari ya ce to kun ga abin da ke faruwa tsakanin wani da wanci, ku je ku duba me wani mataki ya kamata a ɗauki. Ina jin mun gane cewa wato min ahlihi, wato hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. A wasu malamai na ganin cewa dole ne zamanto cikin dangin kowanne daga cikin ɓangarorin guda biyu. Wasu kuma na ganin cewa a'a, idan dangin wato namijin an kasa samun wanda ya tara siffofin da ake buƙata ga alkali, dangin mace kuma an kasa samu, babu laifi a ciro ko ina ne, ya zamanto musulmi ne wanda ya san matsalan matar da wanda ya san matsalan mijin. To irin wannan lokaci ne ake bukatan wakilan da suka tsaya lokacin da za a ɗaura aure. Yana shi ba kowa ake buƙata ya wakilci mijin ba ko ya wakilci matan ba. Idan an ce wane shine uba ta ɓangaren miji, wane shine wato uba ta ɓangaren mace, ya kamata ya zama to masu hankali, sun san ya kamata. Ina jin mun gane, sun san abin da ke sa a zauna, sun san abin da ke sa a rabu. Kowane ɓangare ya kamata a samu wanda wato ya cika waɗannan sifofin. Sa'an nan waɗanda za a kawo shaidu a neme su haka, baligai ne, masu hankali ne, sun san ya kamata. To shi a kawo su, liman ya ce to kun ga abin da ke faruwa, ku je ku duba. Shikenan, wannan shi je zauna da mijin, kai me kake gani? Za ka yi haƙuri, kana son matanka? Shi ni fa ba kwata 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 ta fita raina, ba na son zama da ita. To malamai na cewa idan kaji namiji ya faɗi haka, to ku gane cewa laifin daga ɓangaren sa ne. Ko ya ce eh a duk yanda za ku yi ku ƙoƙari dai ku gyara zama tsakanin mu, ba na son na rabu da ita. To ya nuna cewa wannan ba shi da laifi. Shi a tambaye shi me kake, me wato me matsalan da ke tsakanin to kaga abin da take mai, tana kaza, tana kaza, tana kaza, na ce ta daina ta kiya, na yi na yi na yi ta kiya, duk matakin da Allah ya ce abi na bi, amma ta ki ta saurare ni. Wannan kuma shi je zauna da ita. Ke me kike gani? Matsala ya ki ci ya ki cinyewa tsakanin, so kike a rabu? Ce a rabu dama ba na bukatansa. To an gano matsalan daga gare ta. A'a, ba na son a rabu. To ban yara na a raba ni da shi kenan, ita ma tana so a zauna lafiya. Me matsala? Shi matsalansa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ta koro matsalansa, wancan kuma an koro matsalanta. To so sha alƙalan su zo su zauna.
Shi su tattauna tsakaninsu. In sun tattauna, shi su fidda matsaya ɗaya, matsayin da shi sa a zauna ko ba za a zauna ba. Da zarar sun shi wannan, wannan na son a zauna, wacce ita ma tana son a zauna, kenan insha Allah za a zauna. She su fidda wato raporinsu, shi a je a gaya ma alƙali. Bar ko ba su gaya ma alƙali ba, ko ba su gaya ma limamai ba, su kansu abin da suka zartar ya dace, domin Allah ya ba su suna hakaman. Sha shi kai ka tauye mata haƙƙi wuri kaza, abin da kake bata na abinci gaskiya bai isanta, kuma ka ce ta daina sana'a kaza, ta daina sana'a kaza, kaga ba shi yi ba. Kaga dala 100 kake bata, gaskiya ba shi ishe ta ba. Kaga duba abu kaza, duba abu kaza, har shi da kanshi zai gane. To kara mata dala 100 akan dala 100, kaga ya zama nawa kenan? Ya zama jika ɗaya. Ke kuma mun tilasta masa shi kara miki kuɗin abinci, abin da ya ce ki daina na sana'a ki daina. Shikenan, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In dai suna son gyara, to Allah shi datar tsakaninsu. To in suwa suna son gyara, wasu malamai suka ce in su ma'auran suna son daidaito, to Allah shi datar da waɗannan masu hukunci. Wasu kuma ce lamirin gaba ɗaya na tafiya ne kan ma'auran, in suna son daidaito to Allah shi datar da su. Wasu suka ce lamirin na tafiya ne kan wato alƙalan, in suna son daidaito Allah zai daidaitar da su. Duk da yadda aka buƙata, in dai an samu kyakkyawar niyya ta ɓangarorin guda biyu, to insha Allah za a dace. To amma da aka shi miji ya ce kwata-kwata shi bai buƙata, amma kuma ya ƙi ya sake ta. Tun da lamari ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, da ya ce ke na sake ki, to ai ya ƙare, ko ba haka ba? Da zarar ya ce ya sake ta, babu wanda zai mai da mishi, zai mai mishi da ita, ta saku ya ƙare. Amma ya ƙi ya sake ta, kuma ya ci gaba da gana mata. To shin irin wannan hukuncin da za a yi dole ne ko ba dole ba ne ba? Wasu malamai suka ce dole ne a yi irin wannan hukunci, saboda in ka ga matsala ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, akwai ɓangare guda wanda yake azzalimi, ɗayan ɓangaren kuma an zalunce shi. Ina jin mun gane, hana zalunci kuma wajibi ne a cikin musulunci. To da aka fahimci kuskuren daga gare sa yake, aka koma ta ɓangaren ta, ta nuna cewa ita tana son zama da mijinta. To da aka koma ta ɓangaren shi aka fahimci shi kan a'a, to wannan shi alƙalan guda biyu su ce mu abin da muke gani dole ya sake ta. Shi kuma shi ba zai sake ta ba, ya kashe kaza a kanta, shi an biya shi. Alƙalan shi su ce mu mun sakar maka ita, shi kenan ta saku. Ko ya zamanto shi namiji yana son a zauna, ita macen ce ba ta so, an yi an yi ta nuna ba ta so. To ana alƙalan idan suka zauna shi su fidda matsaya, mu abin da muke gani zaman ba shi yiwu ba, tunda ta nuna ba ta so, ko shi ya nuna bai so, zaman ba shi yiwu ba, muna ganin a raba. Yanzu ya za a raba? A tilasta mata yin hul'i, ta biya mishin abin da mishin shi ya zana ya biya, wato ta biya, shi ta yi hul'i, ta biya, shi ta kwaci kanta. Ina jin mu gani. To shine dai Ubangiji ta'ala ke cewa wa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahli, ku tada alƙali daga cikin dangin miji, wa hakama min ahliha, da alƙali daga cikin dangin matar. In yurida islahan, idan suna son zama, suna son gyara a tsakaninsu, yuwaffiqillahu bainahuma, lalle Allah ta'ala zai datar da su. Inna Allah kana aliman khabira, kuma lalle Allah ya kasance aliman masani ne, khabiran kuma gogaggen masani ne. Da lafazin al-khabir yana ɗaukar ma'anan sani daga al-khibara, irin yadda yana ɗaukar ma'anan ba da labari. Allah ta'ala masani ne, gogegge ne a cikin saninsa, ya san lataiful umur, ababen da suka koya komin kankantansa Ubangiji ta'ala ya sani. Sa'an nan shi ba kowa labarin abin da ya aikata a ranar tashin alkiyama. Ƴan uwa, kun ga matakai da Ubangiji ta'ala ya nuna daban-daban da ya kamata a bi wurin ganin cewa aure ya dore. Saboda lokacin da aka ɗaura aure ba a ɗaura da muradin nan gaba a raba ba, an ɗaura ne har a haɗe a cikin aljanna. In akwai wata ibada da za ta ci gaba hatta a cikin aljanna, babu in ba aure ba. Sallah, ba inda aka ce da kai a aljanna ana sallah, ba inda aka ce da kai a aljanna ana azumi ko aikin hajji. To amma ai an ce da kai a aljanna akwai aure. Kenan ana so ya dore ya ci gaba hatta a cikin gidan aljanna. Ba so ake ayi aure daga bayan a rabu ba. Da haka duk matakan da aka san za a iya bi don a hana auren rabuwa, to shi a bi.
Ubangiji ta'ala dai zayyana mana waɗannan matakan duka saboda ba a son rabuwa ya faru. Amma in ya zama dole, babu yadda za a yi. In ba a rabu ba za a saba ma Allah, to ai nan ya zama dole a rabu. Domin Allah ya ambaci rabuwa sai khitabi zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa. Ya kai annabi, ce idan kuka tashi da wato sake aure, shi nuna matakan da ya kamata yi. To idan kuma za a sake aure, in alƙalai sun sake auren nan saki ne guda ɗaya, in sun ce biyu ko uku bai yi ba, ba su da wannan hurumin. Saki ne ɗaya kuma saki ne ba'in. Abinda ake kira at-talaq al-ba'in shine sakin da miji bai da daman gobe. Ina shi mun gane, dole ta yi idda kuma ta fita, babu dama shi mayar da ita. She dole in ta gama idda ta ga cewa za ta sake zama da shi, to she ya shigo cikin zaurawa masu neman ta, ya neme ta sake da wato daura sabon aure. Ina jin wani fahimta. Yawa, idan kuma mutum ya tashi sakan matansa bayan ya bi wa'annan matakan, an ce sake ta, ya amince je sake ta, to ba haka je ce ke na sake ki ba. Allah cewa yi fatalliquhunna li'iddatihinna, ku sake su lokacin da za su iya fara shiga cikin iddansu. Shine malamai ke cewa haramun ne ka sake ta tana cikin jinin al'ada. In ka sake ta, sakin yayi, amma kana da zunubi. Ina ji mu gani. Kuma haramun ne ka sake ta cikin tsarkin da ka sadu da ita. Tana cikin tsarki wannan wata ba ta ga jini ba, amma jiya ko shekaran jiya ko satin da ya wuce ka sadu da ita, har yanzu ba ta ga jini ba. To in ma za ka sake ta, eh, haƙuri har sai ta ga jini kuma ta tsarkaka tukuna ka sake ta. In ka sake ta bayan kwanciya, ka yi haramu. Saki ya yi ala sahih, amma kai kuma ka yi sabo, ka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma in ka tashi sakin, saki ɗaya za ka yi, ka ce ke na sake ki. Ba lalle ba ne shi ka ce guda. In ka ce na sake ki, an fahimci guda ne. Amma na sake ki sau uku, ka yi bida'a, ka zalunci kanka da kanka. Don da yawa irin waɗanda suka yi wannan sani daga wato saki daga baya sun yi nadama. Haka Ali ibn Abi Talib ya faɗa, babu wanda shi sakin sunna yayi nadama. In dai ka bi matakan da shari'a ta zayyana, ka bi har ka zo kai saki, to wallahi ba za ka taɓa ciza yatsa ba, ba za ka taɓa yin da na sani ba. Amma idan ka hau dokin hauka kawai don an bata maka rai, ka zo ka ji miya ba guda ke na sake ki saki uku, shikenan ta saku. Daga baya ka zo kada ka zo ka ga liman, wallahi liman raina ne ba shi, ni ban san lokacin da ma na furci cewa su uku ne ba. Dan su da dama yana faruwa, ce wallahi raina ne ba shi. Akwai wanda ya taba saki matansa yana dariya ne? Duk wanda ya saki ransa ne ba shi, babu wanda cikin jin daɗi ya saki matansa. Sannan to yanzu sakin nan guda uku, na ji wasu malamai sun ce kaza, a wasu malamai sun ce an ce saki uku ɗaya ne. A yanzu ka san akwai malamai? Allah ya kyauta mana. Dan haka shi an bi irin wannan matakai kuma a rinka kai zukata nisa, saboda rabuwan aure babu alkhairi. Lalle akwai hadisi da'ifi da ke cewa halal da Allah ya fiki shine saki. Wannan hadisi da'ifi ne. In dai halali ne, to Allah baya hakinsa. Bal akwai lokacin da dole kai saki, in ka ƙi yin sakin ma shi Allah ya kama ka. Ina jin mu gane. Don haka ba halali ba ne ba da Allah ke ki. To amma dai ka sani alkhairin da ke ciki kankani ne. Da a ce za ka yi haƙuri, ita ta yi haƙuri, to zama ya ɗore akan haka, wannan ya fi mutuntawa kuma ya fi zaunar da zumunta tsakaninku da wato iyalan juna. Amma saki kaga yana rusa zumunci. In ba wanda Allah Ubangiji ta'ala wa sani ba ne ba, ya aura maka da ka sake ta, to da wahala kuma ya sake ganin ka da kima. Ko da ma fa laifin ba daga gare ka ba ne ba, amma ai kowa haƙuri yake, me hana kai ma kai haƙuri? A matakin haƙuri kuma kowa ai da irin zuciyarsa ko. Wani damo ne zai iya haƙuri duk abin da za shi jure, wani kuma wai kana takinsa za ka ji zafi. Allah ta'ala ya kyautata mana.
Da haka irin wayannan matakai ya zama wajibi shugabannin al'umma su rinka bi. In ko ana bi, to insha Allah za ga akwai sassauci wurin rabuwar aure, akwai sassauci wurin rabuwar aure. Don haka tun da fari lokacin da ake neman aure, a bi matakan na sunna, wato matakai na sunna, a yi zama na alkhairi. In rabuwa kuma ya zo, wato matsala ta zo, a bi waɗannan matakan, insha Allah za a dace. Ala bismillah.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa abudullaha, kuma ku bautata ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yi masa shirka da komai, wa bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata zuwa ga walidanku wani irin kyautatawa. An gama magana akan aure, shi Ubangiji ta'ala shigar da ibada, dan wannan shine asali. Ubangiji ta'ala ya halicce mu ne dan mu bautata masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ban halicci aljanna mutum ba sai dan su bauta mini. Ba na bukatan arziki daga gare su irin yadda ba na bukatan su ciyar da ni, saboda Allah huwa ar-razzaqu, shine wato mai matuƙar azurtawa, zul quwwatil matin, kuma ma'abuci ƙarfi wanda ke da tabbas akan karfinsa. Da aka kiran farko da Allah ta'ala ya kira ne zuwa ga ibada. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bauta ma ubangijin wanda ya halice ku, ya halici waɗanda kuka wato suka gabace ku, la'alla za ku samu takawa da tsoron Allah. Wa abudullah, ku bautata ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yadda ku yi wa Allah shirka. Wannan shine haƙƙi da Allah ta'ala ke da shi akan bayinsa. Annabi alaihi salatu wassalam yana ɗauki da Mu'az dan Jabal akan jaki. Ya waiga ya kalli Mu'az, ya ce: "Ya Mu'az, atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah?" Ya kai Mu'az, ko ka san haƙƙin da Allah yake da shi akan bayi, ko ka san haƙƙin da su bayi suke da shi akan Allah? Mu'azu ya ce: "Ban sani ba, Allah da manzonsa suka sani." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushrika bihi shay'a." Wato haƙƙin da Allah yake da shi akan bayi shine su bayi su bautata masa, kada su yi masa shirka da komai. Haƙƙin da su bayi suke da shi ga Allah shine Allah ba zai azabtar da duk wanda bai masa shirka da komai ba. Ina shi mun gani. Mataki na farko na shirka shine shirkan da ke kaiwa zuwa ga kafirci, ka haɗa Allah da wani cikin ibada, ko ka bauta ma wani a madadin ka bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala, yana shiga cikin shirka. Dan cewa wala tushriku bihi shay'a, kowanne nau'i na shirka ya shiga ciki, babban shirka da ƙaramin shirka. Babban shirka wadda ke dawwamar da mai ita a cikin wutan jahannama, karamar shirka wadda ba ta dawwamar, wato ba ta dawwamar da mai shi a cikin wutar jahannama. Da ya ce wala tushriku bihi shay'a, suka ce shay'an nakira ne fi siyaqin nafi la allati tufidu al-umum. Dan haka ariya ya shiga ciki. Mutum ka zo bauta, kana bautar Allah, ka zo sallah, Allah ne ya sa ka yin sallah, amma da ka ji muryar wani oga a cikin masallacin shi ka kyautata sallah. To kaga nan kayi wa Allah shirka cikin ibada. Allah kuma cewa wala tushriku bihi shay'a, da wannan ne umurce ku, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zaka wa dhalika dinul qayyima. Ina ji mun gani, a sadaka ne, a azumi ne, a komai ne, kai dan Allah. Al-Imam Qurtubi, na karanta tafsirinsa a cikin wannan aya, yana cewa malaman su na ganin cewa Ya shiga cikin yi wa Allah shirka mutum ka yi azumi don wato yin régime, don ka sassautar da tumbinka. Kaga ka kiba da yawa, kana son ka zube, shi ka bar na fara azumin Litinin da Alhamis. Ya ce daga cikin malaman su akwai wanda ke ganin cewa wannan ma shirka ta shiga ciki, saboda azumi ibada ce, ibada kuma wa ake ma? Allah. She ka hana Allah da wata fa'ida da zaka mora da shi a duniya. Wannan duk don mu kiyaye. Ina ji mun gani. Ko ka yi alwala, ka ga zafi ya ce kai ba ni ruwan yi alwala, sai kai bismillah, shi kai alwala. Alwallan ka yi dan Allah, kuma ka yi dan dai ka sanyaya ma jikinka ruwa. Ya ce wannan ma shirka ta shiga ciki. To in wannan shirka ta shiga ciki, ina ga wanda ba shi baka ba, shi ka roƙe shi a idon jama'a. In ka zo tsakaninka da shi, wani taimaka min da kaza, ba shi baka ba. In kana so ya baka, zo ka same shi a cikin abokansa. Kai Alhaji, a na neme ka ban ganka ba, kaga matsalar da ke tafe da ni. Ka shi a kana tare da wannan matsala, muna tare, baka gaya mini ba. A nan shi shirya biya maka buƙata. Marowaci ne kuma sosai shi, a to ka zo gida mana ka same ni, ka zo gida ka same ni. Tunda ko mai kuɗi na a cikin abokansa shi, a wanda ka iya more za shi gida, abin da za a bashi mai tsoka ne. Da Allah kuma idan ya je gidan ba abin da zai sa. Dan haka yan uwa, duk lokacin da ka tashi yin ibada, wallahi tallahi ka yi ma Allah kaɗai. Ɗan adam nan fa butulu ne, wanda kake yi dan shi bai ma san ka ba, bai san ma kana yi ba. In ma ya sani, ba abin da zai kulla maka. In ma ya gane cewa dan kaza kake, shine farkon wanda zai tallata ka. Ai wane bari, bai taimako she in ana ganin sa, bai taimako she dan a yaba masa. Wannan shine dan adam. Amma shi Allah, lokacin da kai dan shi, gafurun ne kuma shakurun ne, mai gafara ne, shi maka gafara kuma shi yaba maka, yi maka godiya. Da haka aiki babba ko kankani, ka tabbata kana yi ne dan Allah, kada ka shigar da wani cikin abin da Ubangiji Ta'ala ya dora maka yi. Wa bil walidaini ihsana, kuma an umurce ku da ku kyautata zuwa ga iyayenku guda biyu, uwa da uba. Ayoyi da dama Ubangiji Ta'ala yana haɗawa tsakanin tauhidinsa da kuma kyautatawa zuwa ga walidai. A nan da ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, haka ya faɗa ma Banu Isra'ila, an wato alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Haka ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Haka ya ce an ishkur li wa bi walidayya ilayya al masir. Haka Ubangiji Ta'ala ke gamawa. In ka yi tauhidi, ka tabbatar masa da haƙƙinsa, to haƙƙin da ke bi ta fuskan girma shine haƙƙin iyaye guda biyu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ridallahi fi ridal walidain wa sakhatullahi fi sakhatil walidain. Yardan Allah yana cikin yardan iyaye ne. In iyayenka sun yarda da kai, to Allah ya yarda da kai. In iyayenka sun yi fushi da kai, tabbas Allah Ta'ala ya fushi da kai. Babu yadda za Allah ya tausaya maka har sai ka wato kyautata zuwa ga iyayenka, ka nemi afuwarsu, ka nemi yafiyarsu, sun nuna yarda gare ka, to sa'an nan ne Ubangiji Ta'ala shi yarda da kai. Haƙƙinsu kuma bai karewa har bayan mutuwansu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce na daga cikin haƙƙinsu a kanka ka ci gaba da yi musu addu'a. Duk lokacin da za ka yi addu'a, ka yi ma iyayenka addu'a. Kar ka zama asararre. Salloli ka guda biyar ma saka su a cikin addu'a. Asuba ka musu addu'a, azafar ka yi musu addu'a, alal aqalla su biyar a wuni kana ma iyayenka addu'a. Rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Kaga annabawa suna ma iyayensu addu'a. Annabi Ibrahim cewa rabbi firli wa li walidai, ya Allah ka mini gafara da iyayena. Haka Annabi Nuhu alaihi salam ya faɗa. Da haka kai ma ka rinka yi wa iyayenka addu'a. Sa'an nan ka sadar da zumuntar da ba wajibi ba ne akan ka in ba dalilin su ba. Ka kula da abokan zaman su, waɗanda iyayenka suka yi zaman mutunci da su, to ka yi zaman mutunci da su. Abdullahi dan Umar yakan sauka daga kan abin hawansa dan ya ga ɗan abokin mahaifinsa.
Ɗan abokin mahaifinsa sai ya girmama sa, ya mutunta sa, ce saboda akwai zumunci tsakanin mahaifina da mahaifinsa. Shi Allah ta'ala ce wa bizil qurba, haka ma'abuta zumunta, danginka na kusa, lalle ka kyautata musu, ƙannenka, yayyanka, yaranka, wato matanka, waɗannan duk sun shiga cikin zil qurba, dole ka kyautata musu. Wal yatama, marayu, ka kyautata musu. Wal masakin, miskinai, su ma ka taimaka musu. Wal jari dhil qurba, da makwabci na kusa ka wato taimaka masa. Makwabci na kusa, ga gidanka ga gidansa. Wasu ka sha makwabcinka wanda dangin ku ɗaya shine makwabcin kusa. Makwabcinka wanda dangin ku ɗaya ya shiga cikin wa bidhil qurba. Amma ana nufin makwabci, sawa'un dangin ku ɗaya ko dangin ku ba ɗaya ba, amma ga gidanka ga gidan shi, shine wal jari dhil qurba, yana da haƙƙi a kanka, dole ka sauke masa. Akwai hadisin da ya nuna ka kalli gabanka, gida 40 su ne makwabtanka, bayan ka gida 40 makwabtanka ne, hagunka gida 40, damanka kuma gida 40. Ina jin dabban mu duka makwabtan juna mu, ko ba gaskiya ba? Wannan shine. Bar ma waɗanda kuke zaune gari ɗaya da su, ya kyautatu a kira su da su cewa makwabta. Haka Allah ta'ala ishara da haka cikin suratul Ahzab: la in lam yantahi al munafiquna wallazina fi qulubihim marad wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Kaga ana maganan garin Madina, ya ce in waɗancan ba su daina ba, to za mu ɗaukaka ka mu baka nasara a kansu, sa'an nan ba za su yi makwabtaka da kai a cikinta ba, ma'ana ba za su zauna da kai a cikin Madina ba in ba lokaci kankani ba. Shi aka ɗauki zama a cikin Madina kamar makwabtaka ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Makwabci yana da haƙƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya girmama makwabcinsa. A wani hadisin yana cewa: wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Sahabai suka ce: me shi ya gama yawo, man ya Rasulullah, wane ne wannan ya Rasulullah, da har ka sha rantsuwa su uku cewa mai shi ba mai imani bane ba? Ya ce: man la ya amanu jaruhu bawa'iqahu, wanda makwabcinsa bai aminta da cututtukansa ba, to mai shi ba mumini bane. Ga gidanka ga gidan shi, ruwan kusfanka, ruwan da ba shi da kyau a gidanka, a kofan gidansa kake zubawa. Sharan gidanka a kofan gidansa yake karewa. Yaranka ba su da wurin kashi she kofan gidansa. Wannan shiga cikin haƙƙin makwabci. Wani irin makwabtaka ne wannan? Ba daidai bane ba, a gyara, yana da haƙƙi a kanka. Me shi ba mumini bane ba wa wanda makwabcinsa bai aminta ba da cututtukansa. Ya kai lokacin da manzon Allah yake cewa sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: ma zala ko la zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Mala'ika Jibril bai gushe ba yana mini kashedi dangane da makwabci. Annabi, kula fa da makwabcinka, annabi, kula da makwabcinka, har sai da na yi tsammanin makwabci, wato zai saka makwabci daga cikin waɗanda za su ci gado na in na mutu, saboda girman haƙƙin makwabci. Don haka ba zan cutar da kai ba, ba za ka cutar da ni ba. Yana shiga cikin mutunta makwabci da sauke haƙƙinsa. In ka yi abinci mai kyau a gidanka, wanda ka san gidansa wato mai ƙaramin hannu ne, ba shi da wani abu, to ya kamata, annabi ya ce mai sahabinsa Abu Zar ce: idan ka tashi yin romon nama a gidanka, ka kalli hikima irin ta manzo alaihi salatu wassalam. Bai ce ba ka yawaita naman dan ka ba makwabcinka wani sha, ya ce ka yawaita ruwan. Dan an ce ka yawaita nama, baka da iko, dan abin da kake da shi kenan. To ruwa kuma fa, baka da ikon yawaita ruwa? Kaga kana da iko, yawaita ruwan. Iya daɗin da zaka ci, iya daɗin da zaka yi wa makwabcinka. In ko ba za ka basa ba, to suka ce ka tare kanshin miyan kada ya shiga gidansa. In ko ba za ka kai masa ba, ka yi iya ƙoƙari kada a gidansu suna jin turmi na daka a gidanka.
Ya an san sakwara ne da kan suna. Dole a in musu, dole a ba su. Ina jin mun gani. In ba za ka ba su ba, lokacin da ka sai dundu cire biyu ko uku, ku kai gidan makwabta, to ka sauke nauyi. Lokacin da aka shigo da zabi biyar, ɗauki ɗaya a saka gidan makwabta. Ka yi ƙoƙari, wato kana ƙoƙarin masa ihsani, Allah ta'ala kai ma ba zai barka ba, ko ba haka ba? Wal jari dhul qurba wal jari jambi wal jari junubi, haka da makwabci manisanci, makwabci wanda ke nisa. Aljun bi ma'ana alba'id, aljunub bi ma'ana alba'id, wato makwabci wanda ke nisa. Shi ma dai dan kada ka shi makwabcinka na kusa sai ka ta kulawa da waɗanda ke kusa, ka manta da waɗanda ke nisa. A su ma dai in akwai hali lalle ka kai zuwa gare su. Amma abin da kake da shi ya tsaya ne akan gidan nan da ke fuskantar ka, shikenan. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Was-sahibi bil janbi, da aboki na kusa, wato aboki na kusa wanda tafiya ta hada mutane, ga wurin zamanka, ga wurin zaman shi, kuna mota ɗaya, kuwa wurin aiki ɗaya kuke, kuwa makarantan ku ɗaya da shi, ajin ku ɗaya, ga filinka ga filinsa, kaga ya zamanto wasu sahibi bil jamb, shi ma ka kyautata masa. Kuna class, ga kujeranka ga kujeran shi. Lokacin da ake komai, in ka kasa fahimta za ka waiga, a kai ya ka fahimci nan ga shi ya ƙoƙarin fahimtar da kai. Da yake kai dan gidan masu kuɗi ne, an fita recreation, shi ka manta da shi, ka je ka ci abin da za ka ci, shi ka dawo, ka dawo, shi kuma yana zaune yana ta hamma. Kai ma ka san hamman ba na kushin kwana ba ne ba, lalle akwai wani abun da bai yi ba a cikinsa. Tana shi ka zo nan gan nan ɗazu ya ga ce ba ka da imani. Wannan rashin mutunci. Ya kamata ka fita tare da shi, ku je ku ci tare, ko ka bashi kaɗan daga cikin abin da Allah ya baka. Shine Allah ke cewa wasu bil jamb, wato colleague ɗin kenan, ko wanda tafiya ɗaya, ka sauka ka sayo burodi, ka so wato Fanta ko Malta, akwai shi kusa, kar ka manta. In za ka so sayo guda biyu, burodin guda biyu, Malta ma guda biyu, ga naka ga nashi, shine wasahibi bil jambi. Ina jin mun gani. Wallahi addinin musulunci shine addini ya raba haƙoƙi, ya ba kowa abin da ya dace. Kuma makwabcin nan ko arne ne yana da haƙƙi a kanka. Baka da wannan addini. Ko kiran sallah, idan za ka yi kiran sallah da zai tayar masa da hankali, aka ce ka daina, kada ka sa volume da shi hana su walwala. Ana sallan dare a sa lasfika sama ya hana su kwana, kun shiga cikin haƙƙinsu. Addini bai yadda ba. A masallaci ne ana sallah, wani ya daga murya da karatu, Annabi ya ce ku sassauta ma juna. Wani yana ne yana zikiri, wani yana ne yana hutawa, kai ku ka daga murya, sauke murya ka kasa a cikin masallacin kenan. To ballantana ko kuna masallaci, sifika na kaiwa waje, dan me? A ji kun iya karatu ko a ji kuna sallah? Wannan ba daidai ba ne ba. A tashi 3 heures ana kwale kiran sallah. Mu yi magana har mun gaji. Al'umman da ba su kimanta malamansu, an yi magana an gaji. Kuma duk magana da za a yi fa da hujja ake magana. Eh, babu wanda shi ya kulla abin sa kawai zo ya ce mu kaza. A she ya karanta ya ga hujja zo ya gaya muku. Amma ku ba za ku yi shi abin da ranku ke so. 3 heures kana kiran sallah, wa shi zo ya sallah 3 heures? Wa kake tayarwa zo ya sallah 3 heures? In ɗaki ne ma kuna kwana a wasu, aka ce muryanka ka sassauta, kada ka ɗaga murya da karatu. Wannan shine karantarwa Annabi alaihi salatu wassalam. 3 heures kana jin sifika, ina unguwa na fa, kai ka ga ƙauyen da nake, amma kiran sallan gari na kaiwa wuri. 3 heures du matin.
Lokacin sanyi na nan, damuna, cikin damuna.
Gaskiya ba daidai ba ne. Limamai, ku gaya ma ladanan, ba daidai ba ne ba. Shiga haƙƙin makwabta ne, kuma suna da haƙƙi. Makwabcin nan fa, bar ko musulmi ne, haramu ne ka tada shi 3 heures bai ga daman tashi ba. Dan me? Lokacin da aka ce ka tada shi lokacin kiran sallar asuba, kuma tsakanin kiran sallar as-salatu da kiran sallar farko minti 15 ko minti 30.
Ko awa ɗaya ba a son ya kai. To wani ya yi kiran sallah prozar kafirar ya yi kiran sallah, sa'an ne ya sake kafin a salatu ya kai yi. Allah kyauta mana. Wa bin sabil, haka matafi, matafi wanda ya sauka a gurinka yana da haƙƙi na ka kyautata masa. Baƙo ne ya sauka a wurinka, ka kyautata masa. Guzirinsa ya ƙare, yi masa guziri ya ci gaba da tafiyansa. Wa ma malakat aymanukum, da abin da damammakin ku suka mallaka, ku yangi, bayi ko kuma boy ko bon da kake da shi, dan aiki da ke karkashinka, lalle abu ne da Ubangiji ta'ala mallaka maka shi, ka kula da haƙƙinsa. Yana da haƙƙi wajibi a kanka na aikin da ya maka, ka biya sa. In kyautatawa ya zo, ka kyautata masa. Ina ji mun gane, yana shiga cikin kyautatawa lokacin da kai kasafinka na zakka za ka cire. Kalli wa'anda ke aiki a ƙarƙashin ka, su ma suna da haƙƙi. Suke tuka maka mota, suke kora maka shanu, suke kaza, suke kaza, amma shi ka cire zakkan kuma ka ƙyale su ka raba wani wuri, baka kyautata ba. Suna da haƙƙi, ba su wani abu daga cikin zakkan. Ko ka duba da wane da wane, shikenan. Zakkan kana da romo da yawa, shi ka dubo miliyan 2, kai an shi miliyan 1, kai an shi miliyan 1. Ina jin mun gane. To wannan shekara kai ka yaye su kenan. Shekara mai zuwa kuma kalli wani mutum biyu daga cikinsu ka yaye su. Wato idan ka ba sa miliyan 1, in Allah ya sa albarka, wata shekara shi kuma shi ya cire, wannan kuma wata shekara shi ya cire. Yanzu su kuma sun zama masu gidan kansu. Wasu na nan, shi ka ɗauko biyu kuma ka ba su aiki. Kaga da wannan ana yakan talauci. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Lalle Allah ta'ala baya son mutumin da ya kasance mukhtalan, mai girman kai, fakhuran, mai alfahari da takama akan bayin Allah. Su wane ne wa'annan? Ayan da ke zuwa za ta yi bayanin su insha Allah. Gobe za mu karanta. Abinda muka faɗa ya dace da daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah ya mana gafara. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.